Mai sauraron shirin nan na Kukar Kurciya Jawabi Ne, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda aka sani, masu iya magana kan cewa kukan kurciya jawabi ce, amma sai mai hankali kan gane ta. Shiri da yake dubi akan lamuran siyasa na ciki da wajen ƙasar nan, wanda a yau ma ni naku Awwal Bubbo zan kasance da ku a cikin shirin, inda zan habarto muku da yadda lamuran siyasa ke gudu daga jihar Adamawa. Yau dai a cikin shirin mun karɓi bakuncin Alhaji Sani Abdurrahman, wanda ya shigo yake bayyana wa duniya irin yadda shugaba Muhammadu Buhari yake gwangwaje ƙasar Najeriya da kyawawan ayyuka, musamman ma arewacin Najeriya, inda daga cikin ƙoƙari da shugaba Muhammadu Buhari yake yi har ya kai ga arewa maso gabashin Najeriya ta samu nasarar shiga sahun yankunan da suke da man fetur a ƙasar Najeriya, wanda idan mai sauraro baka manta ba dai shugaba Buhari ya je jihar Bauchi ya buɗe inda za a riƙa hakan man fetur kamar yadda ake hakowa a sauran wasu jihohi da ke kudancin Najeriya. A cewar Alhaji Sani Abdurrahman kenan, ga yadda tattaunawar mu ta kasance da shi kamar haka.
Sunana Alhaji Sani Abdulrahman Tela a Jimeta, Yola, Adamawa State.
A ranka daɗe, kana nan ɗaya daga cikin masu fashin baki akan lamuran yau da kullum, musamman ma na siyasa, uwa uba a jam'iyyar nan ta APC, ganin cewar ku ne kaka gidan jam'iyyar APC a nan jihar Adamawa. Gashi a jam'iyyar APC dai, kamar yadda a baya mako da ta gabata ɗan takarar shugaban ƙasan a jihar Plateau ya je yaƙin neman zaɓe, sai kuma gashi an ɗan samu hatsaniya, wanda kamar yadda ya faru da takwararsa a jihar Borno, Atiku Abubakar a jam'iyyar PDP. Wannan a ku a jam'iyyance ya kuka ɗauke shi?
To alhamdulillah, na farko dai zai wa Allah godiya. A mu a tafiyan siyasa mu, kafin je ga tambayan da ka jefa mini, za mu gode wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da mukarrabansa kamar shi sakataren gwamnati, injin room na gwamnati da Sarki Abba. Wayannan su ne amintattun shugaban Muhammadu Buhari, wanda mu a jihar Adamawa gaskiyan Allah ba za mu yaba kowa ba sai mun yaba shugaban Muhammadu Buhari da sakataren gwamnati da Sarki Abba bisa irin ci gaba da suka kawo mana tun daga fara demokuraɗiyya da aka fara a Najeriya. Ba mu ga irin ci gaba da aka kawo mana ba, sai dai in mutum yana buƙata ya ce ci gaba na cika aljihunsa daga shi ramin bera daga kese 'ya'yanta, wannan kuma ba za mu ce haka ba.
Alhaji Sani, da al'umma suke kokawa din?
Ai abin da nake so nuna maka, duk wani mutumin da ya ce wai a yan masu neman takarar shugabancin ƙasa zai kawo maka abinci ya baka kyauta ko ya sa shinkafa ya dawo kasa, to ƙarya ne wannan. Allah yake da zamani, Allah yake da lokaci. Wannan rayuwa daga min indin layi ne. In akwai abun da ya yi tsada a rayuwa yanzu, kaza da ake haifa a gida a jefar ta yi ta yawo ta yi kashi a nan da agwagwa ana sayan ta 5,000, saniya ana sayan ta miliyan 1, shi kuma zaka ce Buhari ne? So abun da zake so mutane su ringa fahimta, musa Allah a gaba. Allah ya ba mu shugaba, amma mu zuciyarmu baya da kyau. Kuma ba taɓa shugaban da ya so talaka ya so Najeriya irin shugaban Muhammadu Buhari ba. Don ba ka taɓa ga inda gwamnati ta ɗauki abinci take rabawa talakawa irin shugaban Muhammadu Buhari ba. Ba ka taɓa ga inda gwamnati ta ɗibi kayan noma ta raba mutanen arewa, dama noman muka sani muka bari, irin shugaban Muhammadu Buhari.
Sai raba 'yan arewa kayan noma, 'yan kudu kuma ana ta musu aiki na ci gaba.
Ba wani ci gaba. Ai abun da nake shine adalcin ai. Ai ba kudu kawai aka yi aiki ba. In ka je arewa, kudu maso yamma, Lagos, aini an musu ayyuka. Amma in ka zo ka hada da ayyukan arewa, na arewa ya fi. Bari in baka misali, akwai makarantu da aka kai da asibiti manya-manya a jihar Katsina, mahaifan shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Transport University, akwai asibitin soja, akwai manya-manyan abun da babu su a Afirka an kai. Sannan shugaban Muhammadu Buhari a tarihi shine shugaban ƙasa wanda ya ɗauki hanya daga jihansa har zuwa Kano ya dualizing, ya mai da su dual carriage a tarihin Najeriya a siyasance. Shine mutum shi kaɗai wanda ya wa jihar Katsina wanda ya ɗauki dual hanya daga Katsina har cikin Kano, kuma ana aiki an kusan kammalawa. Kuma na biyu, tun lokacin Babangida da aka yi hanya daga Kano har Abuja, hanyar nan ta yi ta cin rayukan mutane, an yi gwamnatoci da yawa, babu shugaba da ya zo ya ce a gyara, ake gyara hanyar nan. Yanzu ka kallan ka taso daga Abuja, daga Kano zuwa Kaduna, almost an gama.
Daga Kaduna zuwa Kano shine, daga Kaduna zuwa Abuja shine ya ɗan rarrage kaɗan. Kaga dole za ka yi ba masa. Wannan hanya ita kaɗai banda Lagos, daga Lokoja, in ka wuce Lokoja can gaba shine aka yi, sai kuma arewa a Ajaokuta Okene ma babu. In ka ɗauki hanya daga nan da ka fita Abuja za ka same ta kaɗan. In ka je can kusa da Lokoja, ka je Lokoja kana fita ka shiga Okene babu wannan hanya. Sai ka kusan express na Ibadan za ka same ta. Amma ka duba daga Katsina har Kano. Yanzu ka duba babban wuta da ya kai ya sauke a jihar Kano. Kai yanzu akwai hanya da aka ɗauka daga Kano Azare har Maiduguri. Duk Najeriya an yi gwamnatoci da yawa, babu wanda ya kawo wannan aikin. Wannan sai Muhammadu Buhari, kaga aiki an karasa. In sake kawo ka misali yanzu hanyar jirgin ƙasa shugaba Muhammadu Buhari ya kawo. Kai bari maka ta mahaukaci. Abunda dai ake takama da shi a kudu shine mai, to gashi Muhammadu Buhari ya tono yana kwance a London. Ba za ka kawo tarihi ba, Allah ya ji kan Abba Kyari da shi da Mai Kanti Baru suka kai wannan proposal, ya sa musu hannu ya ce a zo a yi da kuɗin NNPC. Gashi an haƙo rijiyoyin mai kana gani ana yi.
To ai masu ilimi harkar man fetur sun yi hasashen cewar wannan man ɗin ba rai su kai a kai shi kasuwannin duniya ba, saboda nan da ɗan ƙananan shekaru za su kare, ba za su daɗe kamar sauran mai rijiyoyin mai da muke da shi a kudancin Najeriya.
Wane ne ya san gaibu banda Allah? Wannan ba faɗa suke ba. Lokacin da Jibrin Aminu yana minista an yi hasashen man kudu ma ya kusan garewa. Saboda haka mai ɗin nan ba Bauchi Gombe ba, even nan Adamawa akwai. Wane ne kaji ya taɓa tonawa? Mun yi gwamnatoci sama da wanda muka tona shekara 50 60 su ne fa. Refineries da muke da su shekara 40 50 su ne fa. Ba a taɓa tono bututun mai. Yanzu daga zuwa ya kaddamar jiya ya ce a yi refinery. Yanzu Dangote ya refinery, BUA yana refinery a Lagos, ba mu da refinery a na arewa banda na Kaduna. Yanzu ya ce na Kaduna ƙarami ba za da wanda muke da shi Warri da Kaduna ba zai iya tace mana man da za mu yi amfani da shi. Ya ce a shigo da kamfanoni su zo su yi refinery a Billiri Kaltungo.
Ba gilin gilin ba ta mai, saboda ga lokacin wa'adinsa ya zo kuma kana maganar tona mai, har yaushe za a tona bayan gwamnatinsa ta kare?
Ai an gama tonawa, baka gajiya har an fitar ba? Ai yanzu za a iya ɗibansa ko ɗanyen mai haka, dama ba aka ake fitarwa a jiya sayar ba.
Eh, abin nufi maganar refinery da kake cewa, ya za a yi ba a gyara matatun man fetur da ake da su a Najeriya ba har za a iya gina sabuwa?
Da me za a gyara? Yanzu man da muke da shi nan ba su ake zuwa a sayar, a zo aka tona wannan din ba NNPC. Ɗanyen man da ake fitarwa a je a sayar, da Allah ya taimake mu ya appreciating da shi.
Shi kuwa Ustaz Alilu ɗan jam'iyyar PDP ya ce eh, shugaba Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari, amma fa ba gilin gilin ba ta yi mai. A cewarsa a yadda duniya ta ci gaba a halin yanzu ba maganan man fetur kaɗai ake yi ba, ana maganan yadda ake gudanar da harkan kimiyya da fasaha da kuma samarwa matasa da kuma al'ummar Najeriya aikin yi. Ga dai Halilu Ustaz.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar da aka saba, ni sunana Halilu Hamajoda, wanda aka fi sani da Halilu Ustaz, ma'ajin jam'iyyar PDP na karamar hukumar Girei, kuma mai ruwa da tsaki a jam'iyyar PDP ko harkar siyasa ma na karamar hukumar Girei da majiyar Adamawa, kuma memba hukumar nan ta raya kamfanin jaridun Adamawa, Adamawa Press Limited. Na'am.
Akwai ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya jam'iyyar APC, Wazirin Adamawa, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, a zuwa sa jihar Borno har ya kawo ɗan hatsaniya da sauransu, kamar yadda takwararsa na jihar Plateau da ya je, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shi ma jam'iyyar APC da sauransu. An ta cece ku ce a tsakanin al'umma. Ya kuka ɗauki wannan a jam'iyyance ko a 'yan PDP?
Wazirin Adamawa ya tsaya takara jam'iyyar PDP, alhamdulillahi, kuma godiya tabbata ga Allah. A yanzu dai waziri ya kusan zagaya jihohi har guda shida, wanda gobe zai ci mana bakwai. Waziri ya fara da jihar Akwa Ibom, inda muke da general na kamfen namu, shi gwamna Udom Emmanuel. An ga yadda aka tarbe shi. Waziri ya yi taro a Kaduna, an ga yadda waziri ya samu karbuwa a Kaduna. Waziri ya yi taro a Borno, duk da yadda shi mataimakin shugaban jam'iyyar APC, shi Kashim Shettima, da gwamnan sanan Borno suka yi wajen samun kawo cikas a wannan taro, amma bai tabbata ba. Waziri ya yi taro, taro ya yi kyau.
Wannan kan zargi kuke su suka haddasa hakan ko kuwa?
Da ba wani zargi, abu ne wanda zahiri kowa ya gani. Waziri ba ya fara tsayuwa zaɓe ba. Waziri ya fara neman shugaban ƙasa tun Shettima yana secondary school ko kuma yana university sa. Don Waziri ya tsaya shugaban ƙasa da babansa Baba Gana Kingibe, wanda yake shine baban inda dan siyasa kace da Waziri Ibrahim a Borno, to sai ka sa Baba Gana Kingibe, don shine yayi chairman na SDP mu a 1990s. To saboda haka Waziri bai san tashin hankali ba. Waziri mutum ne wanda yake da haƙuri, wanda muna kiransa Damo sarkin haƙuri. Waziri ya je Borno, a duk abin da za a yi, in ma abun kunya banda babbar mutum surukin ku ya yar ku Amina suna fi ya manya manya, har ku je kuma ku neman mai za ku jefe shi. Ai suruki ya fi dama, suruki ya fi kani, suruki ya fi wa. Ai suruki mutum da yarka kam abun kunyan ka ne. To amma alhamdulillah Waziri bai ce komai ba, don ya san darajar su, ya san kiman su, domin akwai amana tsakanin gidan sarautan Adamawa da kuma na gidan Shehun Borno. Wannan shine. Saboda haka Waziri, in ka duba shekaran jiya mun yi taro a Gombe, taron da kowa ya mamaki yadda Gombe su karɓi Waziri. Waziri bai shiga Gombe ba sai ƙarfe 3 saboda tsaban yadda aka tare hanya daga airport zuwa garin Gombe.
Wannan a iya ce cincirindon ɗan jihohi makota sun zo ma sun hallara wurin.
Alhamdulillah, dama ai haka siyasa take ai. Duk inda ake taro ana samun cincirin na mutanen waje suna zuwa. Amma in ka je ai yadda garin ta karɓe ka nan za ka gane an karɓe ka. Alhamdulillah, ai zaman lafiya ne da kuma yadda da Waziri ya sa Taraba da Bauchi da Borno da Yobe da Adamawa duk muka je don mu taya mutanen Gombe farin ciki. Wannan ba ƙaramin taro ba aka yi a wajen. Kuma gobe insha Allah ka sa ido, Waziri zai shiga garin Ilorin, Kwara State insha Allah. Saboda haka shirin zaɓe yakan kama a Najeriya gaba ɗaya. Yan takara suna yawo suna neman ƙuri'u. Wasu yan takara mu ba mu ɗauka ma akwai da za su yi. In ka dubi abin da ke tafi tsakanin Peter Obi da gwamnan jiya sana Anambra, Professor Soludo, ka san ai ba magana. Yake cewa ina ma Obi zai je da, ina ma zomo zai je da takobi, wai to mbojo ya tabe be jarar, inji Fulani. Saboda haka muna faɗan maka wannan. Sannan kuma maganan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wannan mu ba abun ba ne. Time da Waziri ke maganan tsayuwa zaɓe da mai gidansa Chief MKO Abiola 1990s, lokaci ina Asiwaju yake, lokaci ina yake? Sannan kuma idan ana maganan abin da ya faru da mai gidansa, babansa Chief Olusegun Obasanjo, da aka tsaye Waziri suka yi ruwa suka yi tsaki 1999 wajen kawo wannan gwamnati na dimokuraɗiyya a Najeriya. Waziri shine jigo na wannan tafiyan gaba ɗaya na Obasanjo. Saboda haka ana yawo, kere na yawo, wai menene, zabo na yawo. Ai za a gamu a hanya insha Allah.
Ustaz, idan muka duba ta ɓangare guda, al'umma da yawa, musamman ma ba Adamawa kaɗai ba a Najeriya ko arewa maso gabashin Najeriya, suna yabawa shugaba Buhari da ƙoƙarin kamun ludayin mulkinsa da ya yi, musamman ma man fetur nan da ake haƙowa a jihar Gombe. Ya kuka gani abun ku a matsayin ku a jam'iyyar 'yan adawa?
A'a, mu kan ba maganan adawa ai. Tattalin arzikin ƙasa na ƙasa ne. Ko da shugaba Buhari, ai wannan abun shekara 36 da ya wuce ana wannan research da binciken. Kuma shugaba Goodluck Jonathan shi ya fara. Gwamnati continue process. Ba shugaba Buhari zuwan sa ne shekara 8 aka tona mai nan ba fa. Ka je ka bincika tun yaushe aka fara binciken mai nan. Shekara 36 ana bi, ana gane wurare, ba ma Bauchi, Gombe kawai ba. Akwai nan Taraba, Adamawa da Gongola State. Akwai inda a nan Lake Chad Basin akwai mai yana zaune. Saboda haka gwamnati idan wani ya fara, in ka zo, in kai mai basira da hankali, akwai abin da ba za ka iya dakatarwa ba. Kuma ka san cewa maganar mai yanzu a duniya abu ne wanda kusan an kusa a yi mai ajiye shi a gefe. Abin da ake ci gaba shine technology. Kana mai da mu baya maganar mai, ana maganar China tana maganar mai ne, ana ƙoƙarin kira motoci masu aiki da mai da fasaha, kana maganar mai, ina za ka kai mai ka sayar da shi? Saboda haka alheri ne a ƙasa, mu mun yadda. Amma idan akwai ci gaba da aka kawo, shi muke so. Yaran mu nawa yau suka ƙware a harkan sanin kimiyya da fasaha, harkan kwamfuta, har ya yi ministry na musamman akan menene digital economic, kuma an ga cigaban da aka samu. Irin wani abubuwa gwamnati continue process ne. Wallahi mu dukkan mu mun yaba shugaba Buhari tun da ya samu shugaba Goodluck Jonathan ya fara kuma bai tsaye da aikin ba, har yau an samu an je an gabatar. Ko da dai an gabatar irin na wai zakkan ba ƙauye, to duk dai babu damuwa, yana da amfani.
Kana nufin wannan tsohon project ne, aikin shugaba Jonathan ne?
Wannan ayyukan Jonathan ne. In ce za a bi ayyukan Jonathan, ai ƙasar nan ta cikin kwanciyar hankali ai. Ka je ka dubi makarantun mu nan mana na almajiri, ya buɗe na Bauchi, ya buɗe na Kaduna, duk inda ake gina su ya buɗe su mana a gani. Za su zaga almajiri a titi ne? Duk ga su an gina su, an kashe biliyoyin naira, gashi na a Yola da Fata a Yola nan garin ku, Awal Bobo. Shugaba Buhari da kishi Adamu Adamu, ministan ilimi na Najeriya, a buɗe wannan guraren mana a ga za ga ɗan almajiri yana yawo a titi yana bara ne? Wa babu shi. Ai Goodluck Jonathan kam, shugaba Jonathan ya yi layin abubuwa Domin shi yana amfani da shawarwarin mutane, shi ba shi da ake mulkin sa ba, ba gwamnatin kabal ba ne, gwamnati ne na wanda ake ba da shawara kawai a yi amfani da shi.
Waye baya amfani da shawarar mutane?
Eh to, mu ba zan iya ce maka komai ba, domin gwamnati akwai, ai kai da kasan gwamnatin kabal, ai ba sai na kira suna ba. Ai gwamnatin kabal shine wanda wasu suke iko da gwamnatin, kuma kowa ya san a Najeriya, kuma ku yan jarida kun fi mu sani.
To ma sauraro, iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin, ganin lokaci ya karatu. Duka duka a nan za mu dasawa shirin aya, da fatan za ku biyo mu domin jin ci gaban wannan tattaunawar. Yanzu kan a madadin yan uwa abokan aiki, Awwal Babbo da na shirya na gabatar nake cewa a kasance da mu domin jin wani sabon shirin Kukan Kurciya Jawabi Ne Masu Hankali Kan Gane Ta, da ke zuwa muku kai tsaye daga nan Jakadiya Rediyo.